أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشأ علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مدنتهم بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسبداتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. Allah mun gode ma da ka ba mu iko muka zauna a wannan waje domin mu karanta falala na Ramadan. Domin idan Allah ya kai mu watan gobe za mu shiga ma'ana watan Rajab, sai Sha'aban, sai Ramadan. To sai muka yi shawara muka cewa ya kamata mu faɗi abin da Allah ya hore mana ma'ana na falalar Ramadan, saboda a dinga sa shi a hankali a hankali don mu samu mu riƙe da kuma saurare. Da watan ya zo kawai shi kenan sai dai kawai mu faɗa cikin ibadu da wasu abubuwa. Saboda haka Allah mun gode ma, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka kai mu Ramadan, ka ba mu lafiya, ka ba mu ikon yi saboda albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma bayan ka da kake yantarwa a cikin wannan watan Ramadan, Allah ka sanya mu, Allah dukkan wata rahama da kake badawa a cikin Ramadan Allah ka ba mu, dukkan wani alheri da yake sauka a kowace rana a cikin Ramadan Allah ka ba mu. Saboda haka shine muka ɗauki ma'ana littafin wannan bawan Allah, ma'ana kama ƙala Sheku Abdulwadud fi tafsir Ulul Albab. Sheikh Abdulwadud a cikin tafsirin sa Ulul Albab ma'ana ya kawo falalar Ramadan a ƙasan wannan aya inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya ayyuhallazina amanu kutuba alaykumus siyamu kama kutuba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ce ya ku waɗanda kuka imani, kutuba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi. Ya ku waɗanda kuka imani, an wajabta muku azumi. To shine sai Allah ta'ala ce kada ku ga cewa ko ku kaɗai ne aka wajabta ma azumi, ya zama kun wuni ba ku ci abinci ba, kun wuni ba ku sha ruwa ba. To ba haka ba ne. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, wannan azumin da aka wajabta muku to an wajabta ma al'ummai da suka wuce, annabawa da al'ummarsu, su ma Allah ya wajabta musu azumi. Saboda haka sai da mu al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, mu ladan da za mu samu ba za su same shi ba, saboda mu al'umma annabi ne. Saboda haka duk abin da Allah ke ba mu ba wai yana ana ba mu ba ne, ma'ana ana ba mu ne saboda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin mu ne kuntum khairu ummatin, mu ne fiyen abin nan al'umma. Sannan Allah subhanahu wataala yana cewa kuma fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ya Rasulullah, da tashin kiyama idan an zo da dukkan annaba da al'ummarsu, to mu al'umma annabi ne za mu a kawo mu shaida, mu ce alqur'ani kun yi kaza, kun yi kaza, annabi kaza da aka aika muku ya ce ku yi kaza, ku bar kaza, duk mu faɗa. Saboda haka sai Allah yake cewa an wajabta mana kamar da aka jauta ma al'ummai da annaba da suka wuce. Allah ce ba dan koyi ba, la'allakum tattaqun, dan ku ji tsoron Allah. Shi azumi idan Ramadan ya wuce, idan Ramadan ya zo, wasu dukkan wasu abubuwa ayyuka na sabo suna denawa, amma da zarar ya wuce kuma sai a fada. To shi azumi yana da ma'auni. Duk mutumin da aka gama azumin Ramadan mana ya kuma kan sabo, to azumin shi bai karu ba. Duk mutum da aka gama Ramadan ya ƙara jin tsoron Allah, ya bi Allah, to azumin shi ya karbu. Shi da babban ma'auni a cikin azumin Ramadan. Saboda haka bi kiyaye dukkan wasu abubuwa da ake na sabo, Mu daina su, mu zo mun yi ma Allah tubu ilallahi tawbatan nasuha, ma'ana tuban da babu ko ba kan sabo, ya zama ko mun tuba har abada. To shine malai yake cewa wa akraja malikun wa Ahmadu wa man abi shaybata wal Bukhari wa Muslimu wa Abu Dawuda wa Tirmidhi wa Nisa'i wa Ibn Majah wa Ibn Khuzaimata wal Baihaqi fi Shu'ab al Iman an Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: kulli amal ibn adama yudaifu al hasanatu asharata amsalha ila 700 di'fan. Qala Allahu azza wa jalla: illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi. Saboda Abu Hurairah yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce dukkan wani aiki na ɗan adam idan ya aikata, ma'ana ana yuda'iful hasanatu, saboda ana ninninka masa lada. Ba don kawai ba, so Ubangiji yuda'iful hasanatu yana ninninka masa ne, ma'ana asharata amsalaha, ma'ana haɗi zuwa ninki 10. Dama Allah faɗa a Ƙur'ani: man ja'a bil hasanati falahu ashar amsala. Duk wanda aiki kyakkyawa guda ɗaya, Allah zai ninka masa ya bashi lada 10 akan abin. Duk kai aiki, Allah zai ninka maka 10. To saboda haka idan mutum ya aiki ana bashi lada 10 ne, daga lada 10 zai zama kuma zuwa mana lada 700. Mana Ubangiji ya ninka ma kowane aiki na alkhairi, sadaka, ma'ana kyauta, ma'ana sada zumunci, ciyarwa, da duk abin da kai na alheri, Allah zai ninka maki sau 10. To shine illa sauma, sai dai azumi shi kadai. Allah ce sai dai azumi shi kadai, fa innahu li wa ana ajzi bi, domin shi azumi ni ake mawa shi, sannan kuma ni ne zan ba ku sakamakon azumi. Saboda haka duk wanda ya azumi, ma'ana azumi na Litinin da Alhamis, ma'ana koyi ne daga sayyidina Rasulullah sallam, to ladan sai ka je lahira Allah zai baka. Azumi ko da ake da a wata so uku, ƙarshen wata, farkon wata, saboda haka shi ma azumin idan ka je lahira Allah ta'ala zai baka lada. Sannan kuma akwai daga cikin bayan Allah wanda suke yin azumin Annabi Dauda. Idan suke azumi yau, gobe ba za su yi ba, jibi za su yi. To saboda shine azumin da Allah ya fi so ma, wanda kana kana hutawa. To saboda haka masu wannan azumin su ma ladan su sai sun je wajen Allah. Ba don ko ba, shi azumi ana yi ma Allah ne, ba a yi ma kowa azumi sai Ubangiji. To shine yake cewa ya dawo da'amahu, domin mutum ya ba abincinsa, yana ganin abinci ya bari, wa sharabahu, haka ma ya ba abin sha, wa shahawatahu, ma'ana duk wata sha'awa, misali a ce yana da iyali, to dole ne tun da yana azumi ya haƙura da su. Saboda haka min ajali, ba don kuma sau da Ubangiji. Azumi saboda haka Ubangiji ake ma, ba a yi ma wani azumi. Saboda haka ka bar abinci, ka bar abin sha, ka bar sha'awa saboda Allah. Saboda haka shine zama litha'imi farhatan, farhatun inda fiɗirhi wa farhatun inda liqa'i rabbihi, wala kulufu fammi sa'imi a ɗaya inda Allah mirhil misk. To shine zama shi mai azumi yana da farin ciki guda biyu ne. Zai yi farin ciki lokacin da yake buɗe baki, zai farin ciki, ma'ana ya sha ƙishin ruwa, ya sha yunwa, yanzu ga shi zai ci abinci, zai sha ruwa. Saboda da ya ci abinci ya sha ruwa sai ji daɗi. To wannan farin cikin da yi bai kai farin cikin da zai ba idan ya je Ubangiji. Sannan kuma bacin ya haka, sannan wa farhatun shi kuma inda liqa'i rabbihi, sannan zai yi farin ciki ma'ana wajen haɗuwa da Ubangiji. Ba don kuma me yasa? Saboda zai samu ladan yunwa da ya sha da ladan ƙishirwa da ya sha, zai samu a wajen Ubangiji.